Da aka karɓi kuɗinsa zai tashi a nan. Ina fata kowa ya zo. Alawalu. Yanzu za mu shiga mota ne kuma tafiya za a yi. Don ƙarfe 8 aka ce. Kuma gashi an samu ƙarin ma awa ɗaya, wannan awa ɗaya ta zama uzuri.
Awa ɗaya har da rabi.
Ga duk wanda ya ba da kuɗinsa a nan amana don a tafi da shi wannan taro na addini na hidima a cikin janibin bayin Allah. Ƙarfe 8 aka ce, wannan jinkirin bai zame mana matsala ba, insha Allah, amma zai zama uzuri ga duk wanda suka ba da kuɗaɗensu. Kasancewar wannan guri akwai tsare-tsare da ake yi, wani ɗan zawiya ne, wani kuma sha'awar hakan ce ta sa zai tashi ta nan. Saboda haka ina gani wannan awa ɗaya ta zama uzuri ga wanda yake nesa. Wannan shine saƙon farko, ko da dai a cikin dai addu'a ake a kowane lokaci. Kamar yadda aka saba, ba ma gushewa muna bayani kafin a irin wannan tafiya, saboda ita tafiya wata yanki ce daga rahama za a ce ko daga azaba, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Ma'ana harka ce ta wahalhalu, tun da in ka bar gida to dole sai ka yi haƙuri kuma da abin da ka gani a hanya. Saboda haka, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya samar da mu daga cikin halittunsa kuma ya girmama mu, ya samar da mu daga cikin mutane kuma ya daɗa girmama mu, ya ba mu musulunci, kuma a musulunci muka zama al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin wato manufar mu ta zama ƙaunar Annabi da sahabban Annabi da alayen gidan Annabi da dukkanin wani musulmi, domin jagoran mu shi muradinsa haɗa kan al'umman musulmai na duniya gaba ɗaya, ba rigima ba. Kuma muna ƙasan wannan ɗariƙa ta Maulan Mushu Ahmad Tijjani, a cikin khalifofi na Sheikh Ahmad Tijjani, ya zama muna daga cikin mabiya Maulanmu Shehul Islami wasu Hadatar Anami a wannan unguwa ta Tudun Wada, wacce take cikin ƙaramar hukumar Nasarawa a cikin birnin Kano ta arewacin Najeriya. Tafiya maulidin Maulana Shehul Islami wasu Hadatar Anami, wannan ba farau ba ne, dama a haka muke, a haka muke, jihohi jihohi ake tafiya. To bana ma gashi Allah ya raya mu, yanzu muna shirin shiga motoci za mu tafi jihar Zamfara cikin birnin Gusau. Insha Allah za a je a yi maulidi gobe Asabar, kuma a dawo bi iznillahi bi salamatin wa amana. To kuma yadda aka saba kowane lokaci muna yin wasu wasiyoyi ko umarce, wato awamir, umarni na su ma'abota tafiya da mu da direbobi kanmu. Kamar yadda kowa ya sani, ita ainihin wato tafiya, kamar yadda muka faɗa, kafin ka yi ta ne, in ka yi ta sai yadda ta yi da kai kuma. Saboda haka na farko addu'a. Kamar yadda muka sani a Najeriya, especially arewacin Najeriya, kuma alal akhas kuma jihohin nan da za a shiga na yamma maso arewa ko arewa maso yamma, North West kenan. To addu'a, ko ma dai a ina kake, addu'a ya kamata ka shagalta da ita.
Domin shi ɗan adam ba wani aminci da zai ce ya tabbata wai ya yi shagalta ya manta da addu'a. Saboda haka addu'a a nan muke umarnin su jagororinmu na mota, domin kowace mota a ka'idan mu nan akwai jagoranta wanda zai zama na fasinjoji a ƙasansa suke. Ba za ka kawo wasu ra'ayyuka ba, ka shawarci jagoranka. Kai kuma jagora zai iya yiwuwa fasinjanka ya kawo wata shawara a tafiyar, wala Allah ta fi taka haske. Kuna gani dai ni a zawuyan nan na saki komai gare ku, shi yasa abun ya yi min sauƙi. Shekarun nan 28 zuwa da tara, wannan zawiya ta zama a bar sha'awa, domin matasa muka sakarwa damammaki. Duk wani ɗan baiwa, ba ɗan wane ko ɗan wane, ba ɗan mowa ko ɗan bora, ba magana kai bahaushe ne ko bayarabe ko ibo ne kai ko kare kare ko mada ko angas ko jukun ko arago ko ma menene, in ka zo nan mu muna maraba da kai da baiwarka. Saboda haka idan jagoran mota, ba ina nufin ainihin direba ba, shi direba shi ma za mu zo maganganun su insha Allah, don kowane mai haƙƙi da haƙƙinsa. Kai ɗan wanda ka shiga mota a zawiya akwai jagora. An je guri za a tsaya ne, ko za a ci abinci ne, ko za a yi wani abu ne, tunda ba lalle ba ne a tafi iltiƙa'an a haɗe, zai iya yiwuwa an samu tsinkewa, kuma zai iya yiwuwa a je gaba ɗaya. To akwai jagora, annabi ne yake me haka. Ko mutane uku ne za su tafiya, manzo Allah ya ce a sa jagora a cikin su. Saboda haka lallai wa shi jagora lokuta bayan lokuta ya dinga sawa ana karanta Fatiha kafa ɗaya, Ayatul Kursi kafa uku, Salatul Fati kafa uku, hasbunallahu wa ni'mal wakil 450 lokaci bayan lokaci. Ina fata jagorori suna jin wannan. Yauwa, ba wai ai tayi ai tayi ba a can har dawo ba za a gaji. Dan lokaci dai bayan lokaci haka in an tuna sai ai addu'a, da fatan Allah ya kai mu lafiya ya da mu lafiya, da mu da dukkanin sauran matafiya. To wannan addu'a kenan. Sannan na yi magana akan haƙuri. Bata kamata za a yi tafiyar taron addini ba, musamman mu dai nan tsarin mu ba ma kawo wauta, kada ka kai direban rashin ladabi. Su kuma direbobin daman dai harkar jama'a ta su ci, sai an yi haƙuri da jama'a. Bata kamata a yi kyara ko hantara ko wata kalma ta muni kunnen direba ya ji wannan mummunar magana wadda za ta ba shi jin daɗi ba, rashin jin daɗi ba. Mun yi wata tafiya kwanakin baya da mu da Khalifa Mahmudu Sanusi, jihar ya Jigawa da jihar Yobe. Wallahi za mu dawo, akwai wani babban mutum da ya daka wa direban matsawa, duk motar nan sai da taɓa wannan babban mutum saboda babu ladabi. To yana da kyau mu zama, tunda tafiyar mu ta ladabi ce, kada fasinja ya yi maganar bakantawa direba, kai kuma direba ka yi haƙuri. Wala Allah wasu shawarwari za su zo na fasinjojin ne ko ainihin jagoran tafiya, za a tsaya a nan ne ko za a tsaya a nan ne. Muna daɗa jan hankali da Allah ko yi haƙuri da jama'a, daman dai aikin ku ne. Yau aikin ku ne. Mu yanzu sai shekara shekara ake wannan dogo tafiya, musamman wasu, ko da yake ni kullum a tafiye tafiye nake galiban, amma dai wasu daga shekara sai shekara. Saboda ku kuma aikin ku ne kullum. To saboda haka haƙuri dai shine a wala. Na yi magana a biyayya a bisa jagoran da aka sa da ladabi tare da su waɗannan direbobi kamar yadda muka faɗa. Sannan ƙa'idan mu a yadda muka saba a nan tun shekarun nan da yawa, ba mu taɓa cewa sai an ba mu masauki yayin da muka je ba. Duk inda muka je masauki ne. Yanzu ne mutane suke ta cewa za mu ba ku masauki, za mu ba ku masauki. Zai iya yiwuwa masu tanadin mana masauki, inda masaukin yake, inda ɗan Kano nake magana, wataƙila kana 'yan kaba ne, kuma masaukin yana Northwest ko yana BUK Old Site, kuma ga ka sauka 'yan kaba, kuma gosulo ne, kai ka san gosulan taron Shehu Ibrahim. To kana 'yan kaba za ka samu masaukin da yake BUK New Site, kaga abin da wahala, dole ka hakura ka bar masa masaukinsa, saboda bayan da za ka ɗauki motar cancan kat. Wani lokaci motsi ma a cikin taro da mota wahala yake yi. Saboda haka sai muka saba kanmu, mu harkar Shekul Islamin nan Muna yin ta ne jiki da jini da tsoka, kalban wa kalaban, ko da gurin kwana ko ba gurin. Mun je mun kwana ma a cikin ruwa a Neja. Ni ne jagora, amma kwana ne ruwa yana duka na. Ba gurin zama, ba gurin masauki. Na mu kallafa kanmu. An kaji wani yana cewa dole sai ya samu masauki, sai ya samu hotel, sai ya sauke, ni na kallon sa akwai kusuri a fahimta ta. Tafiya irin tamu ta cikin jama'a, ka ce ka bar jagoranka, an mun ta yi wala Allah ma a ce in je tun kafin rana irin wannan. To amma ni na fi jin daɗi cikin wannan jama'a tamu. Yawwa, suna gani na, ina ganin su. Yawwa, inda suke ina nan. To amma wannan bata hana wani lokaci kuma an samu canji fiye da haka ba a wakilta wakili ya ja su. Misali yanzu da tafiyar an ce jiya ce ga tiket hau jirgi, ga wata magana da za a yi a zamfa, dole in tafi misali in bar jagorori tun da daman dai alhamdulillah. To amma dai ni a yanzu dai na fi sabawa da waɗannan al'umma da ake tafe tare da su. Kuma a yi haƙuri, bare da bana duk ba a tafi da mataye ba. Insha Allah za a samu dumani na a Najeriya gaba ɗaya inda za a dinga tafiya har da mataye ɗin insha Allah. Sannan magana ƙananan yara, ba ma son tafiya da ƙaramin yaron da ba mai kulawa da shi, ko kuma yaron da baya ji. Da yaro ka je da shi taro ya ɓata, ka dawo kana ba iyayensa haƙuri, gara ransa ya ɓaci baka tafi da shi ba. Allah ya sa fahimci Hausa ta. Da yaro ka tafi da shi baya ji, a yi ayi da shi baya ji, ka je ya ɓata a nahiyoyi irin inda za a je misali, gara baka tafi da shi ba, ko ran uwarsa ko ubansa ya ɓaci kai, saboda kai na kai kwanta. Wannan shine magana. Saboda haka ƙananan yara da ake tafiya da su, idan ƙaramin yaro babansa ya ga zai riƙe shi, wannan shi ya jo riƙe shi, amma in an je ga hannunsa ga hannun ɗansa, tunda taro ne na mawasim na turmutsitsi, ina fata fahimta. Yawwa, sannan a ƙarƙashin wannan ba dama aka bayar kowa ya zo ce zai yi goyon yaro ba, ba dama aka bayar ba wannan, amma dai wani abu ne wanda ya zama la mahala a wasu lokuta. Yawwa, amma dai wanda ba shi da mai kulawa da shi, to wannan akwai haɗari. Wala Allah za ka ga kamar yaro na misali ya tafi, shi yanzu yaro na astaghfirullah alazim, dan Allah ake zaune, amma ko dan ganin ido na ce wannan ai dan amini ne wannan, ba za kula da shi haka misali. To amma wanda ka tafi da shi ba babansa, ba wani wanda za ku, sai ya shiga cikin rububi. Na fata an fahimci wannan. To mun yi wannan barama. Sannan kun sani ba kwana ake bayan an tashi ba. Mu ka'idar zawiya, akwai waɗanda suke zuwa kaddara an tafi yau Juma'a, an yi maulidi gobe, wasu sake kwana za su sai ran Lahadi za su taho, wasu ma sai ran Litinin. To mu nan ba haka ba ne. Direbobi lissafin abubuwan da aka ba su, in sai kai ka aka gama taro, ka taimaka musu kai maza ka dawo gurin motarka. Jagoran mota in ya ga motarsa ta cika, mun ba shi izini ya taho gida kawai, kai ce sai ya gan mu. Kaddara mota ta tana Multara, kai kuma taka tana Na'ibawa, taku ta cika, sai ka jira ni na to daga Multara zan zo in ce ku tafi. To na ba ku izini, inda motar ku ta cika shikenan. Sannan a inda aka yi taron maulidi, inda harkar nan tamu ci, zai iya yiwuwa ana yin taro ne, kaddara a ƙofar mata ake taro, wani ya ajiye motarsa shi kuma a Dawanau. Da ana yin haka, taro ne kama ana yi a ƙofar mata, to wani bai samu dama ba, motarsa tana Dawanau ko tana Bagadawa. Duk an yi haka. Taron mu na Gombe, idan ka tuna kiyasin abun ya fi haka, zai iya yiwuwa kana ɗan batta ana taro a ƙofar mata. Haka yake yi. Zai iya yiwuwa kai a lokacin kana ɗan batta, kana ta ganin mutane mutane, kana ganin kaman wurin taron gashi nan ga ana kuɗan matsa kaɗan kun sa ka gane kaɗan ɗin nan fa kaɗan ce ta malam Bahaushe. To yanzu irin wannan ni sai ka gani in dai kun cika, shi dai mutum inda ku tsaye da motar ku, zai iya yiwuwa muna guri ɗaya. To wannan ba wani abu ba ne. So samu ne a ce muna guri ɗaya, ko da majalisi za a yi, ko da wata tattaunawa za a yi, ya zamana an tattauna wato gaba ɗaya. Amma zai iya yiwuwa kuma ba gaba ɗayan ba ne, ko fa zai iya yiwuwa. Yawwa, to saboda haka idan an tashi, kai jagoran mota da kai da direba, sai ka yi kanku maslaha. Ta gurin taron nan da nisa, daga lokacin da aka tashi, kaddara ƙarfe 1 aka tashi na rana, ko ƙarfe 1:30, ko ƙarfe 2 misali, karkarinsa ne kai ƙarfe 2.
Zai iya yiwuwa a tashi ƙarfe 1. Sai ku kaddara gurin taron nan yana fa da nisa yanzu, wala Allah fasinja na a ƙasa zai to sai mu auna wannan nisan, mai masa afuwa da nisan gurin taro. An gane karatu nan? Sai mu wa shi fasinjan da muke jira uzuri da adadin nisan gurin taro. Allah ya fahimci Hausan nan. To kai kuma da aka ce za a yi ma uzuri da nisan gurin taro, kada ka jin faɗa ka kawai a tashi ka shanta ke ka tsaya kai ta hira. In suka baka uzuri awa ɗaya ce, rabin awa, gwargwadon nisan inda motar ku take, ka ƙi zuwa, kuma kai jagora na mota wajibinka ne yanzu ka karɓi lambobin fasinjojinka na waya, ko ka nemi lambobin fasinjojinka na waya, ka riƙe lambar direbanka shi ma, wala Allah ya ji mota ko da je ya ga wata bazan fariya ya ji ma tana yi masa waya, ko ya ga wata dallelen bazan fariya yana so ya ƙari, kun cika kuna ta jiransa, shi yana can yana kamfen ɗinsa. An gane ai? Sai ka taba ka ce, direba ina ina ne? Ce ina na zuwa. Ce muna jiran ka. Kaga yanzu ta fi yawa. To ina fata ga an gane. Yawa, shi ma direban zai iya karɓar lambar ka kai jagora, amma ba lallai sai karɓar lambar sauran fasinjoji ba, saboda a samu sauƙin mu'amala. Wala Allah fahimce mu. To saboda haka ya danganta da irin nisan inda aka tsaya, sai a kula da wannan. Sannan na gama wannan magana cewa duk inda muka tsaya a nan zangon mu yake, sai dai sun ce za su ba mu masauki jagororin majama'u. To amma akwai wani abu da ya faru cewa AA Rano ya yi bonanzar gidan mansa a can, kuma sun ba da wani biɗaƙa, wani tiket da ake yanka. To su jagororin majama'u gaba ɗaya aiki ya musu yawa yanzu. Yawan da aiki da ya musu yawa ya zama na sai mutum ya je gurin ya karɓo wata takarda sannan zai je isha mai na man na direbobi baƙi ne. To wannan abin ya sa yanzu wayoyinsu kwata-kwata ba sa yi saboda an musu yawa. To a ce mai za a bi layi gidan mai, in dai ba da yawa zai tanada ba, ai layin zai yawa. To wannan shi yasa, shi ne yasa wannan ce ta sa ina tunanin wani ya ɗau hankali na ne.
Maganar mai.
Da maganar masauki. To su shugabannin majama'u, maganar mu ce yanzu ma sai mun samu lambar su, gaskiya za ta ɗan yi mana wahala. Yanda muka saba ɗin nan muna saba haka. Sannan da yawa a tafiye-tafiye irin wannan wasu suna so su ce sun mana masauki saboda ba su san yawan mu ba. Kaga a tafiya Jigawa sanda muka yi mota 30 a nan, wani yana zame muku masauki, ci yana kallon kamar mota ɗaya ce mutum biyar, mutum 10, sai ya gan mu mota 30, sai ya zama na a fara ɗan waken zagaye saboda wannan tawagar sai yadda Allah yi. Saboda haka lallai ba mu taɓa shagaltuwa da cewa sai wane mana masauki ba, amma in ya samu wannan fanima, kowa dai ya san daman kowa da guzurinsa. To wannan shine dai a taƙaice. Sannan ina matuƙar godiya ga jagororin wannan tafiya, musamman waɗanda suka harhaɗa kuɗaɗen mutane, wasu da adashin gata, kuɗi suna da matsala sai mai amana gaske. Mala Awolu Tsamiya, babbar godiya da sauran wanda suka yi taimako, musamman wanda ake bashi kuɗi ya rubuta, wane na baka kuɗi na, wane na baka kuɗi na, a zo an kafe ban ga sunana ba, duk mutum ɗaya ne, Mala Awolu ne, sai Mala Umar da ya taimaka daga baya. Ba wai don mun ce sauran yan uwa ba sa taimako ba, amma mutumin da ya karɓi kuɗin mutane kuma aka same su cas cas cas, ba gara ba zago, abin ka jinjina masa ne. Saboda akwai wasu abubuwa guda biyu, da mata da kuɗi. In ka ji mutum ya ce ka fiye son ɗaya daga ciki, rena ma hankali, shi ma yana so, sai dai na wani ko na wani. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal haras, dhalika mata'ul hayatid dunya. Eh, haka Allah ya ce, zalika mata'ul hayatid dunya. Saboda haka wanda zaka baiwa harkar kuɗi, duk da yake alhamdulillah Allah ya haɗa mu da abokan aiki masu amana ɗin nan a zawiya, kowa da position ɗin da yake takawa, kuma kowa Allah ya masa albarka. Ni har ina jin nauyin su, na jin kunyar su a matsayina na yaro abokin su, amma suna yin abubuwa Za ka ta shan mamaki. Shi sa wanda ya ga nizamin ku sai ku ba shi sha'awa. To ku ci gaba da haka, Allah ya daɗa taimakon mu gaba ɗaya da ku a cikin ilimin mu na addini da na zamani da sana'a. Allah ya ba mu zuwa lafiya mu dawo lafiya, alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To motoci masu cin mutane 18 ne, za mu kirawo jagorori yanzu mu ainihin ba su waɗannan lambobi na motocinsu insha Allah. Saboda a taƙina
Wanda ba shi da waya to riƙe dan uwansa.
Wanda ba shi da waya ya riƙe ɗan uwansa mai waya, musamman ina ma Ɗahiru. Yawa, ire-iren ku waɗanda kuke a firgice a akan kai akwai waɗanda da an je gari kansu wayewa ana gaba kan ma kai mutum wai gabas da ina, wani in ka ce masa yayo gabas a lokacin kudu yake ganin gabas ci. To ka riƙe ɗan uwanka mai waya. Idan akwai wata shawara ku ba mu bayan nan.
A kula da caji.
Eh, mutum ya kula da kada mutum ya je ba da cajin wayarsa ko?
Eh.
Ne gurin wasu, wani za zo su karkasa ne su tarko, sai sun tattara abubuwa gaba ɗaya sai to zo maulidi ya yi daidai a gurin su, sai fita da mutum su ba shi ya yi da wannan. To zai yi me kake cewa? African time na gaya musu, in dai mota ta tsaya daga gurin taro ba nisa, jagora na baka izini ba shi rabin awa ko kwata gwargwadon nisan guri, ko minti 40 gwargwadon nisan guri. In ya ki zuwa ku bar shi ya biyo taro. Ai haka muke yi. Ba za mu yarda a tashi direba yana jira, mutane suna jira, ka aje mutane a rana suna jiran ka, ka zo kana muzurai, ba za a to a bakka. In ji ni na ce za a to a bakka. Yauwa, kaka kalli laifin jagora. In dai aka tashi ka je ka shantake, to za a to a bakka. Yauwa, shi direba kuma kawai ɗauka ba ya karo ba zan fara an yi zauna, to shi wani hukunci za a ɗauka? Sai mun dawo a san hukuncin da za a yi shi. Yanzu in ya dawo a san hukuncin da za a yi da shi.
Sai jagoran direbobi.
Eh?
Ana fitar da jagora a direbobi.
A direbobi? To a aya cikin su su suka san oga. Duk da mu a yanzu don ogogi suke, wane ne ogan? To kai ha, to kai ustazu, kai ne jagoran su gashi nan. Tunda sun nuna ka haka abin yake. Shi an cewa ne jagora ba wai yawan shekaru ko yawan kaza ba, a'a, haka ka'idar addini take. Ni ma nan duk galibin su malamai na ne da kuke ganin su, ba wai wannan ba kan da kallafi su ne kawai. Yawa.
Tunatar da mu kyakkyawan mu'amala dai a tsakaninmu, ko da wanda ba mu san shi ba.
Eh, to ai shine kusan da ita muka fara kyakkyawan mu'amalar nan.
Ana dan samun
Yawa, kuma duk wanda ya kawo wani suwal adabu ma a ɗau sunansa a bani. Duk wanda ya kawo suwal adabu a cikin tafiyar nan, kakka damu, ɗaukan man sunansa. Wane ya yi kaza kaza, sai mu zo mu duba daidai ya yi, sai a duba. In ya yi rashin gaskiya ba za mu goyi bayansa ba. Mu ta abin da ya zo muka kalla akwai ɓirɓishin rashin gaskiya a ciki. Ta nake ana zaman a Kano, muka ce Zamfara za mu je, akwai abubuwan da muka kalla ne. Akwai abubuwan da muka kalla ba ma son mu fara su. Duk lokacin da muka fahimci da wata manufa ko goya wani baya ko danna wani kowa, to sai mu ja baya mu ƙyale wannan abu. Ai ana yi a Kano misali, muka ce kuma Zamfara za mu je. Akwai abubuwan da mu a wannan harkar muke tintini, kuma ba wanda muke kiyayya a ciki, amma duk lokacin da muka kalli wani ƙura-ƙura ko wani abu, to za a ga mun ƙyale. To saboda haka lalle a kula da kyakkyawan mu'amala ɗin nan, a kula, a kula. Na gani wannan shine dai a taƙaice. Lambar farko, ni Aminu Abubakar ni ne jagoranta. Saboda haka akwai ina da fasinjoji guda 17, duk da ni 18. Saboda haka akwai malawala ciki, riƙe min wannan takardar. Sai mota number 2, ita ce jagoranta a Sheikh Malam Abba Al-Ansar. Na da uhu likai ya ce sari'an liyakuza hazihi alwaraka allati fiha asma'ur rukam wa yanbaghi alayka an tasudahum bi rifqin walid. ثم نذهب إلى السيارة الثالثة وقائدها هو الشيخ محمود الشريف، وسوف أدفع له هذه البطاقة. Ma'ana mota ta uku ko kai kowa ma yana ji, kowa ma yana ji, Malam Bashir ne. Saboda haka kowa daman dai an kakkafe, kowa ya san lambar motarsa. Yanzu fasinjoji da an gama kowa ya san motarsa, saboda abin a raraiki. Sai number 4, lamba ta huɗu, Wa huwa Sheikh Muallim Umar al-Mulaqab bi Zawiya الرئيس أو أي العريس بسيدة ددددش. Wasan kuma wannan ba yana ina ne. To sai lamba ta biyar, jagoranta shine Muallim Kabir Aljasawi, wato ɗan Jos kenan. Kowa ya san kowa, Katsinawan Dukko da ku da Kanawan Dawo ya haddace sawa namu ko hillanin dola taka tafi Gombe ni ne. Fararin faira ban san tsoro ba, an na fito ni ɗin nan sun san ni. Da kuma alhamdulillah, ɗan wani da aka ake wannan tafiya wasa da dariya, saboda shi ɗan adam kana so ka ɗan jashi ka ɗan bashi yan dariya haka. Saboda haka yi mu Allah kai mu lafiya, Allah ya dawo da mu lafiya, Allah ya sa a yi taro lafiya. A tayan uwanmu da za su yi din a nan Kano, duk waɗanda za su Allah ya kasu lafiya, mai da su lafiya. Albarmar Sayyidina Rasulullah. Ina gani ba wata shawara. Na'am.
Kamar wajen cin abinci, mutane kar mutum ya gambiza cikin sai.
Kada mutum ya gambiza cikin sai baki. Kada ana tafiya kana wait wait, in ba za ba zan yi abu. Kada mutum ya na'am. Mutane su dan sa ruwa a motoci, su kuma direbobi kasi la'akari da cewa za a ba da mayan gidan yayi rano, kan masu la'akari da wannan. Dan abu ne wahala, za a sha wahala ma a ce za a samu. Yauwa, Allah ya taimake mu, Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya ji kan magabatan mu. Na'am, me kake cewa?
Wani ya sa wayar caji a nan kuma bai zo ya karɓa ba.
Wani ya sa wayar sa caji, an gan shi. To sai me? Na'am? Wayar sa kashe, idan cajin ka ya ɗauke sai kai ƙoƙari ka nemi inda kuka ajiye mota, ko ka riƙe wanda wayarsa za ta iya yi. Wannan dai shi ne.
Dan waya shi yan uwa dan dakata saboda a samu cajin.
Da na waya hannu? A'a. Ni ina da power bank gaskiya. Ina da caji, ina da power bank mai kyau. Na'am.
Game da lambar wayan mutane da aka ce a iya rubuta sunansu a baya.
Ayan mana, ai takarda ta haka ce, alwarqatu warqatuka. Alwarqatu warqatuka, arrukabu rukabuka. As-sayyaratu lil-sa'iq. Yawa. Takarda takarda ka ce, fasinjoji naka ne, amma mota ta direba ce. Ehe.
Ɓangaren tabarmi in an sa su a mota.
Jagororin motoci da Allah za a sa tabarmi, ku kula da wannan. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.